Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne da zai riƙa kawo muku ababe da ke faruwa a cikin al'umma, walau a gidaje ne ko kuma a wajen sana'o'i ne da kuma makamantansu. Ababen sun kasu kashi biyu, za mu kawo ababe da muke aikatawa a hannunmu masu kyau da kuma akasin haka. A yau a cikin shirin ina tare da iyayenmu ne mata wanda za mu zanta da su. Hausawa suna cewa idan ba ku ba gida, idan kuma kun yawa, a da ana cewa gida ya ɓaci, amma kuma ban san ko wannan karin maganan har yanzu yana nan ba. Baƙinmu iyayenmu mata, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda na ce ne, a shirin Manuniya shiri ne zai riƙa zaƙulo muku ababe da ke faruwa a cikinmu. Wani yanzu ake yin shi, wani kuma ya riga ya wuce. Larabawa suke cewa madi ko, to haka yake. A yau za mu tattauna ne akan wani muhimmin al'amari. Kai da kake kallo na yanzu yana iya faruwa da kai, ƙila ma yana faruwa a gidanka yanzu haka ba mu sani ba. Ke kin yi tagumi haka, kin ƙura min ido, i ba mamaki halin da kike ciki kenan ma a yanzu za ki ce to ina kuma wannan bawan Allah ya samu labarin abin da ke faruwa da ni. A'a, duk lokacin da kake magana to ina tabbatar maka abin da kake magana a kai akwai wanda yake faruwa da shi a wannan lokaci. Kamar malami ne mai wa'azi, idan ka zo wucewa ko a masallaci ne ko a coci ne, ka ji an ce kai Allah ya hana shan giya, to duk mai shan giya zai ci da shi ake yi. To haka lamarin suke. Za mu tattauna ne akan wata baiwan Allah da take cikin wani yanayi wanda har ta kasa daurewa ta nemi shawarar al'umman duniya. Me yasa nace al'umman duniya? Eh, ta bijiro da ainihin neman taimako na shawara ga al'umma akan halin da take ciki da kuma mijinta. Wannan matsala shine na zamantakewan aure. Ita dai wannan baiwar Allah a wasiƙarta ta nuna ne tana cikin ƙuncin rayuwa na zamantakewan aure tare da mijinta. Baya kula ta, baya kasancewa tare da ita yana biya mata buƙata a matsayinta na matarsa ta sunna. Yana kuma hantaranta, yana har kai ga ta fara tunanin menene ya kawo haka. Sai ta tuna cewa to ai kuma dai menene, ƙila za ta iya samun satar ansa a wannan abin da kuke gani, wannan abu waya ba i shedan ko ya ba ta sa'a, ba za mu ce Allah ya ba ta sa'a ba. Shedan ko ya ba ta sa'a, ta ɗauki wayan ta duba ta duba, sai ta ga abubuwan da bai dace ta gani ba, abubuwan da yake ɓoye mata, abubuwa wanda yake sirrin sani. To a nan kuma fa sai kuma kiɗan ta canza, a take kuma rawar ma sai ta canza. Za ku ji dalla-dalla daga bakin ainihin waɗanda za mu zanta da su, domin ba na so a ji mutuwar matan sarki a bakina. Na fi so da yake an ce ciwon ƴa mace ta ƴa mace ce, ko da yake kwanaki akwai wata abokiyar aiki na Maryam Umar ta ce wai Hausan nan yanzu ya canza, wai ciwon ƴa mace ta ke dai ƴa mace ce amma bai shafi sauran mata ba. To kuma dai menene a bakin ku ake ji? Malamai da muke tare da ku a cikin wannan shiri, ɗaya bayan ɗaya za mu so tunda ko an samu mana sallama, sannan kuma mu ji sunan ku ɗaya bayan ɗaya, sannan mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Malama mai gilashi, ko da ke duk kafa kun sha gilashi, za mu so mu ji sunan ki.
Sunana Asma'u Abdu Gambo.
Sunana Zainab Balarabe.
To alhamdulillahi, ina tare da Hajiya Asma'u da kuma Hajiya Zainab, dukkansu iyaye ne, sun mallaki hankalinsu, sun ga jiya, suna ganin yau, gobe kuma illa ma sha Allah. Ko da yake Asma'u ba zan ce ta gajiya ba, yau da take gani. Hakan ya ji Asma'u, ko ki gajiya? Shekarun ya kai 50?
A'a.
A to ba ki gajiya ba.
To haka ne, ke ma Hajiya Zainab baki ga jiya ba, yau kike gani. Sai da ke ma kila baki kai 50 din ba. To duka da yayi yau ni ne dai a cikin ku na gajiya tunda na wuce 50.
To.
A kamar yadda muka tattauna da ku a wajen studio kafin mu shigo, dukan ku kun ga wasiƙan wannan baiwar Allah, 'yar uwarku mace. Kun ga halin da take ciki. Kuma kun karanta tun daga farko har ƙarshe. Asma'u, bari mu fara da ke. Me kika fahimta a wasiƙanta? Kuma za ki iya ɗan yin bayani kaɗan daga cikin wasiƙanta saboda mata a gida 'yan uwanki su ji kukar mace 'yar uwarki dangane da abin da ta rubuto za mu tattauna a cikin wannan shiri namu a yau, a daidai gwargwadon irin fahimtar ki da halin da take ciki.
Assalamu alaikum, na ƙara sallama guda biyu.
Wa alaikum salam.
Da na gama karanta wasiƙar wannan baiwar Allah, akwai abubuwa da dama da na ɗan tsinta a ciki. Domin wannan wasiƙar nata yana ƙunshe da abubuwa ne kamar guda uku da na fahimta ni dai, ba ɗaya ba. Na farko, akwai tsakaninta da mijinta na rashin kulawa da sauransu. Na biyu, akwai bayanin duba wayan miji da take yi. Biyu kenan. Sai na uku, batun cewa da ta yi har ta fara tunanin ta aikata ita ma ba daidai ba.
Ma'ana abin da yake yi.
Yawwa.
Ita ma ta yi.
Abin da yake yi ita ma ta yi. Ta ce har in ta ga kaman ko ta ga wani namiji tana sha'awan shi, ko ta je ta aikata lesbianism, wa iyazu billah. Ai batanci biyu, ko in ce rashin daidaituwa guda biyu, ba zai taɓa kawo maslaha ba a tunanina ni, a sani na kenan. Idan har shi ga abin da yake yi kuma take jin ba daidai ba ne, to ita sai ta yi amfani da hankalin, sai ta duba ta gani, shin wannan bawan Allah ga abin da yake yi kuma Allah ya hana, kuma ba mai kyau ba ne. Shi kanshi na tabbatar yana ɓoyewa, baya son wasu su san me yake ciki. To me zan yi in kawo gyara a rayuwar shi? Dama me amfanin aure? Auratayya ai ya tara abubuwa da yawa. Me yasa ake cewa za a taru a yi aure? So that inda wannan ya gaza, wannan ya ɗaga shi. To ai ita a lokacin jihadi ne ke mata. Ya za a yi ta taimake shi a matsayin ta namiji? Saboda miji ai an yi ana tunanin ai I mean, eh, shi dai a matsayin shi na mijinta, me za ta yi ta taimake shi?
Matsayinta ta mata shi. Yau kenan.
Tunda ai an yi aure ana sa ran har abada, sai mutuwa za ta raba. To sai ta fara tunani, kazan nan da Allah ya hana, sai ta in the first place za ta fara duba ta gani mijinta mai fahimta ne, mai saurin fahimta ne. Sai ta zauna, wane da wane, ga abin da na fahimta, kai ka san abin da kake yi babu kyau. Ta ɗan jawo hankalin shi. To ya danganta da reaction ɗin da shi ma zai ɗauka a lokacin. To ka ji ɓangaren farko kenan. Na biyu da ne batun na duba waya. A gaskiya, maganan gaskiya, duba wayan bai kamata ba, saboda waya wannan da kuke ganin sirri ce ta mutum. Amma kuma ne zamantakewan tare, kamar musamman na mata da miji, akwai yarda da aminci da yasa aka yi wannan aure. To don haka ni a tunanina babu abin da mace za ta ɓoye ma namiji, babu abin da namiji zai ɓoye ma mace, in har sun san bai saba wa shari'a ba. Yawwa, in sun san abin da suke yi akan daidai yake, gaskiya ne, me na ɓoyewa? Yawwa, so zargi shi yake kawo batun duba waya, har da su sa password da sauransu. Kwashe waya sirri ce, amma in har baka da wani shaidanci a ciki, wani ni ban ga abin ɓoyewa a ciki ba. Don ko ni yanzu mijina is free with my phone, zai ɗauka ya duba ya abin da ya ga dama. Shi ma idan ya ɗauka yakan duba abu kaza, eh, haka ne kuwa, ba yarda ya kawo haka ba. Amma by the time da ya kai ga you are taking your phone so personal, a ce har mafi kusanci ba ka son ya zo kusa da wayar, to lallai lallai akwai wani abu da kake aikatawa da ba ka so a gani. Allah shi kyauta. Sai batun na uku kuma, shi kuma wannan na fita aikata abin da shi ma yake yi ita ma ta yi.
Kamar da take zargi ko ta ce ta ma kama Red handed yana lalata, eh.
Ta kama. To. Duk da ta kama shi, sorry to say, ko kotu ta kai shi zai winning ɗinta.
Ta ina?
Kwarai da Matar shi ce.
Matar shi ce ba kuma ta kama shi ba? To.
Kotu in ta kai shi, shi zai yi winning ɗinta.
Zai ci nasara, zai yi galaba a kanta.
Insha Allahu zai galaba a kanta.
To, ba labari.
Saboda idan muka koma ta fuskan addini, duk da ni dai ba malama ba ce, malamanmu sun karantar da mu.
Amma dai kina zama kina sauraron malamai.
Ina sauraro. To daga abin da na dan sauraron na kuma fahimta shine shaida irin wannan na zina yana da bala'in ƙarfi, saboda abu ne da Ubangiji Allah ya sa kaya.
To, kina cikin Ina laifi.
Yawwa, duk wani laifuka da in an je kotu zaka ga shaidu uku ne, amma na zina fa huɗu ne. To bayan nan kuma in aka zo aka ce sai ka kama taɓarya cikin turmi, to ya za a yi hakan yayi?
Yana da wannan gaske.
Alhamdulillah. So the only thing da ya kamata a yi a wannan lokacin shine akan ce amfanin girma ne hankali, amfanin hankali aiki da shi. Kuma idan rai ya ɓaci, ai akan ce hankali ake nema. So in the first place, in ma kin san baki da shock absorber, me yasa kika je duba wayar? Kwarai da gaske. In kin san hankalinki zai tashi, zai yi waye, ba za ki iya calming ɗinki down ki nemo mafita ne a game da wannan abun ba, don't even go. Dakata kawai. So to tun da ta kama shi red handed, ke ƙoƙari ki compose ɗinta. Ita musulma ce, ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta koma ɗaki ta zauna. Dan in rai ya ɓaci kakan yanke hukuncin da bai kamata ba.
Amma ta ce tana ta addu'a, ko baki ji ba? Ta ce ta buga addu'a, ta zabga, ta mana da addu'a.
Za ta yi. Annabi Nuhu ne ko Allah ya jarabce shi da ciwo, watan shi nawa yana addu'a kafin Allah ya amsa. Allah ai ya Ayub ne ko?
Eh, Ayub.
Yawwa, alhamdulillah. Ai addu'a ba wai daga yi ne ba saboda desperation kake expecting Allah ya karɓa.
Annabi Musa ma da ya addu'a sai da aka shekara 40 in ji masana.
Alhamdulillah.
Sannan aka amsa
To me yasa ke a matsayin ki na ordinary person ba za ki jure da addu'a? In har za ki jure kuma kika tashi kika yarda cewa Allah ɗaya shi ne yake yin komai a lokacin da ya so. Akwai wannan Sheikh Pantami, akwai wani wa'azin shi da na taɓa sauraro, yake cewa duk mumini Allah baya raba shi da jarabta. Idan ma kana murnan wannan ya ƙare ne, wani zai zo. Ba don komai ba sai Allah ya testing ƙarfin imaninka. To kai kuma sai ka ƙoƙari ka ci wannan jarabawan na Ubangiji, ko sheɗan ya so ya yi amfani da kai ya ci galaban shi, kada ka ba shi dama. Akwai su a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addinin mu bai rage mu da komai ba a harkar rayuwar mu.
Babu shakka Hajiya Asma'u, kin yi bayani matuƙa masu gamsarwa, masu jawo hankali. Duk da ina da wasu wurare da nake so in tambaye ki da kuma saɓanin ra'ayi akan musamman ma akan maganar duba waya da kika ce akwai yadda akwai kaza, amma zan ajiye shi, an jima za mu tattauna. Lokacin namu na da tsawo, yanzu muka fara ainihin magana. Bari mu koma ga ɓangaren ita Hajiya Zainab Balarabe. Hajiya, na tabbata ke kanki kin kalli amin kin karanta wasiƙar matan nan. Kuma ba mu mamaki akwai inda kuka zo ra'ayi ɗaya da Asma'u, akwai inda kuma a'a ba ku zo ra'ayi ba, kuma irin ƙarin fashin baƙi da zaki mana dangane da wannan. So me zaki ce?
Yawa. Salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda Asma'u ta yi bayanai akan na farko, matan tana cikin kunci da bakin ciki har tana tunanin ta je ta yi wani abin da bai dace ba. To gaskiya akwai abin da Asma'u ta faɗa a nan da kuma batun waya cewa a daina idan kana da in baka da shock absorber.
Shock absorber kawai.
Yes.
Ni ma na ji sabuwar kalma ce.
Buɗe waya. Yes, wannan language din, kalmar da ta faɗa akan shock absorber. Ina ganin Asma'u, zancen shock absorber bai taso ba. Idan waya ce, na yadda cewa bai kamata a ce wai akwai waya ya zama matsala ba, ko kuma a sa password a waya don ana tsoron kar mata ta buɗe cewa daga wani abu. Gaskiya ce waya abin ba wani abu ba ne na ɓoye-ɓoye, is a personal thing wanda ya kamata kowa ya ajiye a kan. Amma idan kana tare da mijinka, waya is something kuma da zaka iya buɗewa. Ni ban ga abin da za a ce ka a buɗe waya ba, ka yi bincike waya ba. Waya abin bincika ne, ba wai dan ina son ga wani abu ba ne. Ba wai ina son ga wani abu.
Amma wayar wa?
Shi wayan miji.
Ke abin bincika ne a gurin ki?
Yes.
To madalla.
Ni a wurina ina so because mijina ne, kuma ban ga abin da zai sa ba zan buɗe mishi waya ba in ce bari in gani yau da yake na san mutanen shi, na san families ɗin shi, za a iya kira a ce wani kaza, ina wannan yana nan ko bai nan. To wurin garin ɗaga waya zaka ga wani abu ka ce a'a.
Wato kina da shock absorber kenan masu ƙarfi kenan ko? Ci gaba dai.
Shock absorber ɗin nan fa da ake faɗa. Ba batun ni fa bana son shi.
To.
Kawai ni dai waya sai na buɗe.
To.
Ko yana so ko bai so.
Allah.
Allah.
To, dama na ji daɗin wannan. Mu ci gaba, mu ci gaba.
Sai na buɗe because I don't see the reason why mutum zai riƙe waya a ce wai zama a ɓoye a
Ga wata can tana kare ga yawwa, Hajiya Zainab, ra'ayin mu ɗaya, mu je.
Waya kam dole sai na buɗe.
To.
In gani menene yake da shi. Musamman ba zan shiga account ɗin shi. Me yake da shi? Ba ni da sirri tsakanina da mijina. Gaskiya bai kamata a ce a cikin auratayya akwai sirri tsakanin su ba. Idan wani abu ke faruwa, za ka iya kiran mijinka cikin kowane lokaci. Idan kuma wani abu ya faru, I mean, ko da ba ni ba ce, ƴaƴanmu za su iya ɗaga waya su ce wani kaza baba, wani kaza na kiranka. So kaga wannan sirrin akan batun waya, ban ga sirri ba. Ni to me, wallahi tallahi waya abu bincika ne. Ni 24/7 zan bincike wayar shi.
To, mun ji ra'ayinki dangane da batun waya, sai kuma ɗaya ɓangaren da ta ga abubuwan ta gani wanda yake har zuciyarta ya raya mata, ita ma za ta yi ta aikata abin da yake.
Wannan Gaskiya wannan abin da ta ce take tunanin cewa za ta je ta yi.
What are you going to say about that?
Yes. Ita Hajiya Asma'u ta yi magana cewa kai haƙuri da kuma yadda Ya ka ci gaba da addu'a.
Addu'a.
To ni kuma na yarda da wannan addu'ar da ta ce a ci gaba da yi, amma muna da magabata. Yes. Na yarda cewa ba a son third party a cikin rayuwar aure. Ba a so. Amma magabatan nan fa they are important. Da tunani ya kashe ni, bakin ciki ya kashe ni, in dinga tunanin bari in je abin da bai dace ba. Ina da magabata. Ina da ya zai mun sauƙi idan na samu wanda zan gaya ma abin da ya dame ni. Ina ga zan samu maslaha a wannan wurin da kuma sauƙi. Idan aka samu aka yi mishi magana, zai kawo mana sauƙi. Da kuma idan ni na zaunar da shi na mishi magana, amma ba namiji fa, wasu mazan fa ba sa sauraron matansu ko da za su zaunar da su su yi musu magana cewa ga abin da ke faruwa.
Ya danganta.
Ba dukansu ba ne, wasu ba sa sauraron ka, wasu kuma suna sauraron ka. Amma idan abin ya kai haka da mutumin da bai sauraron ka, why not a nemi magabata a yi musu magana? Ina ganin abin zai kawo mana sauƙi insha Allah.
Masha Allah. Masu kallo, Hajiya Zainab ta rakarkashe magana kuma ta kawo batutuka wanda yake a yanzu a zamanance mafi yawancin malamai na addini da kuma mafi yawancin mutane zaka ji suna ba da shawara mace kar ta duba wayan mijinta in tana son kanta da lafiya. Kazalika ita ma Asma'u ta kawo wannan magana nan, idan kin san baki da shock of kar ki fara kuskuren duba wayanki. To amma yau kuma gashi abun burgewa, abun ban sha'awa, sai ga wata ta ce ita ba abin da zai hana ta duba wayar mijinta domin tana ma dubawa. Mijinta ce, tare suke kwana, gado ɗaya, mayafi ɗaya, jiki da jiki. To dan me yasa kuma wani abu mai suna wa zai zo ya raba wannan zamantakewan tare? Abinda Hajiya fa Zainab take ƙoƙari ta gaya mana kenan. Masha Allah. To amma abin dubawa a nan, Hajiya Zainab, shine Bahaushe ya ce ƙazantar da baka gani ba tsafta.
Haka.
You understand?
Yes.
A cikin bayananki kin nuna cewa kin san ƴan uwan mijinki, kin san wa'insu daga cikin abokan shi.
Haka.
To amma kin san admirers ɗin shi?
A'a.
Madalla, kina da yaƙinin cewa wata ba za ta yi mishi text ba ko da ya amince ko bai amince ba, kuma wayan kila za a yi rashin dace ya faɗo hannunki lokacin ki dubawa, ta ce wane wallahi kullum ka wuce ina son ka, ina jin daɗin ganin ka, ka iya sa hula, murmushin ka kaza kaza kaza, kawai kwatsam sai kika ga text. Ba mamaki kuma shi bai ma san da wannan text ɗin ba, kuma kila an yi rashin dace a lokacin kina riƙe da wayan ne, kwatsam kawai text ɗin zai faɗo, kila bai ma san ko wace ce ba, she got to get his number, kila ta samu number shi ne ta wajen wani ko wajen wata abokiyar aiki shi, kawai ta rubuta, kwatsam kawai sai ki ga abin nan. Yaya zaki je jefa miki wannan tambayar?
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Za ka iya riƙe wannan kuma ka ga wani abu ya shigo. To gaskiya yadda na faɗa farko cewa tunda dai na riga na san shi kuma na san wani irin mutum ne da kuma duk abin da zan iya shigowa, na riga na ɗauki, ni matar shi ce, na ɗauki alƙawari cewa duk wani abu da na gani zan yi ƙoƙari kwantar da hankali na. Zan yi ƙoƙari duk wa menene ya shigo min a waya, wallahi tallahi zan yi ƙoƙari. Ba duka mata za su iya ƙoƙarin.
Za ki jure.
Zan jure sosai sosai.
Za ki jure. Ok, mafi yawancin mutane sukan ɗauka za su jure, ƙila abin bai taɓa faruwa da su ne, domin Aure fa ba abun wasa ba ne, miji kuma ba abun wasa ba ne, haka ma mace ba abun wasa bace.
Haka ne.
Bari mu duba. Hajiya Asma'u, mafi yawancin mutane sukan ɗauki dalilin da yasa maza ba sa so a taɓa wayansu, ƙila ko saboda 'yan matansu na waje za su turo da hoto ko za su yi wani abu. Amma ni namiji ne. Ƙila akwai wani harka da ni nake wanda yake sirri na ne kuma ba na so matata ta sani. Misali yanzu bari in amfani da aiki na na jarida. Sai aka turo min da wani bidiyo wanda aka ce, wani da Allah ga wannan abun, amma for your eyes only ka yi program a kai. Sai kawai karambanin matata ta ɗauka ta gani bayan an ce mun for your eyes only ne. Ƙila sha'awa zai iya burge ta, ta ɗauka ta sa a wayarta. Kuma ba mamaki wancan mutumin da ya turo min, ba wani mai bidiyon nan sai shi, sai kuma ni da ya turo min yanzu. Kuma ya tabbata zan iya keeping secret, shi yasa ya turo min. Kuma yana so in yi program in faɗakar a kai. To now sai matata ta ɗauka ta gani, sai ta tura wayarta. Ƙila daga nan ta tura ma wata ƙawarta, ce la Kande, kin ga fa abin da ke faruwa. Kande ta tura a group. Before you know it, labari ya raka duniya. Wancan mutumin da ya yarda da salinga sai ya ce ka ci amana ta. Ya za ka yi min haka? Kin gane point ɗaya?
Eh.
Ba mamaki kuma an turo min da wani alert ne na wani aiki. Kuma jiya kin ce min kina son kaza, ni kuma nace miki Allah baran ba ni da ko sisi. Sai kwatsam ki ga alert, ce okay, ashe wannan magana ma mugu ne. Shedan zai iya.
Haka ne.
Ina fata kuna biye da ni, mata a gida kuna biye da mu. Domin mafi yawanci ana ɗauka kawai a'a ai dan saboda kawai neman mata ne da yake a waje shi yasa mu ne waje su. No, akwai abubuwa da dama 1 million and one da mafi yawancin mazaje za ku ji da magana na ba kwa so a ɗauka muku waya, ba wai matan ku kaɗai ba. Me za ki ce akan wannan?
To, abin da zan iya cewa akan wannan gaskiya ya danganta. Mata da miji babu wanda suka san sirrin juna irinsu. Kuma ni ina faɗa ina ƙara faɗi. Yadda da aminci shi ya kai ga aure da zamantakewa. Har kika iya baro iyayenki da ƴan uwanki tsam, in ma wani gari ne ko mun nisan shi, kika baro su kika yadda kin aminta zaki rayuwa da wannan mutum. To da biki yarda da shi ba, ba za ki aure shi ba. So kin san halin shi, kin san shi. Ko meye za ki iya gani a waya? Ni fa ko ina da wani belief da yau ko da neman aure namiji yake yi na gaske, in har tsakanin shi da Allah yake yi, ba abun ya ɓoye ma matan shi ba ne. Wance wallahi na ga wanta ne, zo ki gani, daga nan sai wasan su sai dariya. Saboda me? Aure ai kaddara ne na Ubangiji. Yana iya ma ya je yana neman ta, sai Allah bai kaddar ma budurwar shi bace. At least kaga matar shi dai ta sani. Kuma idan har baya ɓoye mata komai, to wallahi kafin sheɗan ya ci galaba akan ta zai yi wuya. Saboda ko gani ta yi ko gaya mata aka yi cewa wane ne ya yi kaza, za ta ƙaryata saboda ta san halin shi ba zai iya yi ba. A yanzu din kamar yadda kai ka misali da aikinka na ɗan jarida, an nuno maka wani abu kaza kaza, in har matarka ne hankali ne ta san abin da ya kamata, da ta gani by mistake din za ta iya, oh wani kai na ga abu kaza a wayanka, me ke faruwa? Ai biki sani ba, kaza ne, komai da bayani, akwai kwanciyar hankali. Ai kaza ne kaza ne, amma dan Allah kin ga kin san yanayin aiki na, ya tsaya ni da ke kawai, kar ya fita. Idan ko har tana respecting ɗinka, tana respecting magananka, insha Allahu rabbi a nan wurin kaman an binne mutum ya gama. In daman tana valuing privacy na mijinta, to an yi an gama da izinin Allah. So sannan ni still ina nan akan batun duba wayan nan. I see no reason da mutum zai damu kan shi mace. Ke kin yarda da mijinki already dama. Sai dai dama maybe zaki bincika wayan ba dan kina zargin shi ko kina tunanin zai aikata wani abu negative ba. Kawai dai by pleasure kin ɗauka kina duddubawa. Ko a ya ce miki babu kuɗi, kin zo kin ga kuɗi a account ɗin shi. Ce oh wane ka ce baka da kuɗi ɗazu, ashe kuɗi ka samu ne.
Ah, Hajiya Asma'u, ke wannan magana kina yin shi ne kawai na studio, amma ku mata, kai mata.
So from there zai yi bayani. Mm-mm. Matan suna muka tara, ba dukka muka haɗu muka zama ɗaya ba.
Eh, amma kusan 99.9% mace, bari in ga miki wani abu.
A'a. Ina da
Hajiya Zainab, za ku yarda da ni a wannan, ina so mu tattauna da ku.
To.
Duk muna magana ne akan issue din wancan matan, ba mun bar ta ba ne.
Eh, haka ne.
Mace idan ta ga namiji da kuɗi, to idan fa ba ta ga ba shi da ko sisi ba ne, hankalinta ba zai kwanta ba. Maza, za ku yarda da ni akan wannan magana?
Haka ne.
Haka kuke.
Magana?
Da sai an kirkiro wannan, ai dama ko dama ai babu kaza, in abin nan ma da na karɓar nan ma, sai an tabbatar. Haka kuke, halin ku ne.
Eh.
Naturally halin ku ne.
Haka ne, naturally haka ne.
Yes.
Amma akwai understanding, akwai fahimta tsakanin mata da miji.
Alhamdulillah.
Idan akwai wannan, yanda ta faɗa, idan aka ga alert, za a iya cewa a'a, wane kaza ka samu kuɗi ne? Ba fa matsala ba ce.
Hirar studio. Eh, Allah sa duk zan bi ku gidajen ku in tambayi mazajen ku in ji haka kuke yi.
Ba firar studio ba ne. Wallahi you are free.
Haka ne.
Zan je ai.
Wallahi tambaya.
Dukkan ku dama na masu mazajen ku. Eh, zan ce in ce to wane yaya?
Ka je ka
Eh, ba dan ma muna shiri ba ne da na kira su a waya duk masu kallo su ji. To amma ku bi ni bashi a shiri na gaba za mu yi haka. Yanzu bari mu koma ita wancan baiwan Allah.
Yeah, haka ne.
Ta duba wayan mijinta. Sai ta ga abubuwa na batsa, ta ga hotuna, ta ga zance, ta ga kaza wanda yake kwata-kwata a yadda ta nuna cewa baya da lokacin da zai zo na yi irin wannan hirar da ita a gida. Ina jin ta yi wannan magana.
Ƙwarai.
Idan ya dawo gida ta kusance shi, sai ya bige hannunta ya nuna shi ya magaji ba shi da interest a kanta.
Haka.
Amma kuma sanadiyan duba wayar sai ta ga ashe bibiyan wa'insu yake a waje.
Gaskiya ne.
Wannan kuma ya bata sha'awa. To ani ma sai in rama abin da yake yi. Ba bin mata ba ne, amma barin ba maza kawai in bi abin nan. Kuma sai ta ce a kai ko ma in shiga na me su maɗugo ake cewa da Hausa kenan ko? Allah wa iyazu billah, ko ma ta shiga maɗugo ne. You understand?
Yes.
Now tambayar da zan miki a nan, Hajiya, tunda ke kin ce you are free. Kin ga illar fa duba wayan mijinta ga abin da ya kai ta.
Haka ne.
Shi wancan mai ƙaho guda biyu da wata zabgegiyar bindi a bayan shi. An ba shi kambe, amma kuma da aka tashi ba ku kambe sai naku ya fi nashi. Kun gane Hausa ne nake nufi?
Mun gane.
Ina muku maganar Qur'ani kenan yanzu.
Mun gane.
Ko? Kambe Allah ya ba ku ku wurin sharri, wanda kamben ba a ba shi wancan mai bindin da ƙaho ba guda biyu. To me zaki ce akan wannan? Saboda duba wayan fa ya ja mata wannan. Zaki ce ita bata san mijinta ba kenan? Ko bata fahimce shi ba? Kar ki manta fa matar shi ce, suna da 'ya'ya, sun yi mu'amala tare, suna kaza, suna kaza, suna kaza.
Gaskiya ne.
To.
Gaskiya irin wannan batun waya. Gaskiya zan yi magana batun mata da miji. So da ƙauna tsakaninsu. Misali, akwai abin da yana yawan damun mata. Ba ma fitowa da shi gaskiya. Za ki ga kana tare da mijinka ko a cikin mota ko a wani wuri, in wata ta gifta sai ta kallon ta.
Duk muna yi.
Yes.
Duk muna yi.
Number one, wannan ma number one yana cikin abin da ke bata mana rai. Wanda ba mu fiye yin maganar shi ba. Ba ma maganar shi. So bari mu dawo ga kan waya.
Na'am.
Ina kan bakata akan shock absorber.
Na'am.
Yes. Idan aka ce na batun kallon mace ko kuma yaya, ita matan da ta ce ita tunda ta buɗe waya ba ta da lafiya, ba ta da kaza, tana baƙin ciki kuma tana tunanin ta yi wani abu wanda bai dace ba. Yanzu bari mu dawo nata muka ji.
Na'am.
Bari mu dawo ga miji, ga ita. Menene take yi a cikin gida wanda ba ta kyautata mishi?
To, shi ma abin tambaya ne.
Har yana Yes. Me yake yi, me take mishi? Ba ta kula shi ne, ba ta yi mishi abin da yake so ne? Tana kwalliya da kyau? Ta iya magana? Ta iya abinci? Ta iya wasu abubuwan da mijin ba zai kaɗa hankalin shi ya je waje ba yana tunanin wata har ta zo ta ga wasu abubuwa. To wannan abun ma abin tambayan ta ne. Me take yi wanda ba ta kyautata mishi har ya kai idonta ga wani wuri?
Har ya kai idon shi.
Har ya kai idon shi ga wani wuri. Da kuma ta zo ta ga wasu abubuwa cewa ya ishe ta, bata gaji, I mean, ba ta jin daɗi. Me yasa bata zauna da shi ba ta yi mishi magana?
Amma ta nuna ta zaunar da shi. Ta nuna.
Bai saurare ta ba.
Eh, bai saurare ta ba, shi ma da lokacinta.
To wannan abun da gaskiya haƙuri za ta yi. Duk wani abun da za ta yi haƙuri za ta yi. Da kuma shi ne na ce akwai magabata. Ana iya zuwa a same su a yi musu magana sai ya shigo ciki, su shigo ciki su gyara al'amuran rayuwa. Don ita da tunanin cewa ta fara sha'awar wani a waje, tana tunanin kuma ta zama wani abu, tana neman wasu ƴan uwansu, ƴan uwanta, abun bai dace ba. Gaskiya abun bai da kyau ko kaɗan, kan ma ta yi tunanin shi don ba zai gyara mata komai ba sai dai masifa.
Allah shi kyauta.
Allah ya kare mu gaba.
Asma'u, kin ji bayanan da Hajiya Zainab ta yi. Bari mu ɗauko wannan batu na kila ko bata iya girki ba ne ko kwalliya ko abinci. Kina ganin wannan zai iya tasirantuwa a cikin wasiƙan da ta yi, kila ba ta mishi wannan ne, duk da dai a cikin wasiƙan ba a ambaci wannan bayani ba?
To, Allahu a'lam.
Tsakanin mata da miji, Allah ne kaɗai ya sani.
Ya Allah.
Kuma kowa idan zai yi narrating abin shi, zai yi abin da zai yi favoring ɗin shi ne.
Haka.
Alhamdulillah, amma dai da fact da take cewa ta duba waya ta gani har ta ma kama shi red handed, kaga wannan ita kaɗai ta gani. Yawwa. Sannan kuma shi mijin, no matter what, ko meye bata iya ba, ko menene bata iya ba, ila kwalliyan ne, abincin ne, menene bata iya ba, addinin shi bata ba shi daman da zai aikata abin da ya In that case ma, to avoid irin wannan, Allah Ubangiji shi ya ba halitta musu su auri mata biyu, uku uku, hurhuɗu, dan duk ai avoiding irin waɗannan abubuwan.
Wannan haka yake.
In ma har bata iya girkin ne ba ko kwalliyan, me yasa ba zai gaya mata ba? Wancan dressing ɗin da kike yi ne ba na so. Ya siyo ya kawo mata kayan kwalliyan. Yawwa, in bata yi ba ne bata yi ba, ta ɗauki action, ya ƙara aure.
Akwai matan fa da koda ka gaya musu cewa ni gaskiya ina da matsala da ke, wallahi ba su gyara ba. Cewa ma za ta yi kaji mutunci na. Duk irin kullum da aka koya min a gidanmu, irin duk kike da aka koya min a gidanmu, zaka ci mu ni ka akwai.
Akwai, ban ki maka akwai ba.
To.
Ya yi iya bakin yin shi ko? Me ya kamata yi tunda ba ta yin mishi yanda yake so? Allah ya ba shi daman ya ƙara. Idan ya ƙara aure ya samo wacce take mishi wadda abin da yake so, kaga is a challenge to ita uwar gidan.
Ƙalubale ne kenan a
Yawwa. Ita yanzu ba daga lokacin ƙorafi ƙorafe zai fara fitowa ba, ka daina cin abinci na, ba ka kallo na, ba ka wane ne, this and that. Sai ce ga abin da nake so kin kike, me laifi na? Idan har kina son ki samu kulawa ta irin na wance, ke ma ki rinka yin abin yanda wance take, tunda na nuna miki tun kina ke kaɗai.
Iye, haka ma za ka ce kana nufin wato wata mata fi ni kenan, wannan ya cin mutum haka ba, haka fa za ta ce ba, na fa san halin ku mata ba, abin da fa za ta ce kenan, ai wannan ma cin mutunci ne, ai wannan wulaƙanta ne ma za ka yi, eh eh wata ta zo wallahi fifita fifita ta ma yake a kaina nan fa ya ce ban iya girki ba irin wata.
Idan ƙawar arziki ne, ta kira ta ta koya mata girkin mana.
Kuma ana iya muku
In har ƙawar arzikin ne, ta ce to me ya ce miki? Ya ce ban iya girki ba, zo mu shiga kicin, yo ce fa ne, a'a ban da kuɗi, tambaye shi yau abu kaza zan yi. A ma kina da shi ma ki surprising daga aljihunki ki cikire, ya dawo yau ya tarar kin dafa. Allah ko shi ne sai ya saurare ta, ko murmushi yayi a
Yanzu mata nawa ne suke abin da kika faɗa, ɗauki kuɗin su a su abin nan? Eh, Hajiya zai na kina kirka da kai.
Ina Gaskiya wata za ta ce to ai ya auro ni ne.
Mata nawa suke yi? Thank you.
Aikin shi ne yayi ni.
Yawwa.
Kuɗin nan na fa zan cire in yi abinci da shi.
Allah miki albarka, gaya musu.
To haka abin yake.
To ashe ba mijin take so ta samu attention ɗin shi ba.
Tana da kuɗi a aljihu amma ba za ta yi amfani da shi ba.
Ƙyashi kenan.
To.
Ta yi ƙyashin ba mijin ba, har da ita kanta, tunda ko bata yi mijin ya ci ba, ita ma ta yi ta ci.
Amma duk da haka ne.
Wai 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 kun san mata nawa ne ma suka san cewa ma auren ibada ne kuwa?
Mutane da yawa. Mata da yawa
To kaga ƙarancin ilimi
You know?
Ba su sani.
kenan. Ƙarancin ilimi kenan.
Mata nawa ne suka san cewa auren ibada ne?
Yawwa.
In dai batun kuɗin su ne, gaskiya yana aljihun su.
To.
Ba za su yi amfani da shi, sai dai su sai ma kansu kaya. Amma abinci kam ai liyafa a cikin gida. Ba za su yi ba, za su ce ai to aikin shi ne, wallahi tallahi in bai zo ya siyan mun ba, ba zan siya komai ba.
Akwai shirin da su abokan aiki na suke gabatarwa mu tattauna.
Haka
Ranar nan suna ba da misali cewa a ta kwalli da zaka siya ₦20, wai da wata mata ta sai ma mijinta, ai ta sai ma yaya, to bari baban ku ya zo ya biya ni naira.
Haka ne.
Kai, abun kunya.
Gaskiya.
Ai akwai abun kunya a cikin wannan lamari.
Gaskiya ba.
Har ₦20 ma sai kin jira mijinki ya zo ya baki? A to gaskiya. To yanzu kin ga duk wani abubuwan mu matan nan da muke karanta wasiƙanta bata bijiro mana da wannan, amma muna kallo ne da other side, wato ɗaya ɓangaren, tunda yanzu kan ga ai ɓangaren ta kaɗai muka ji, shi ba mu ji nashi ba.
Abubuwan Haka ne. Gaskiya.
To shine muke tunanin cewa to ba mamaki gashi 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 abubuwan take aikatawa kenan, sannan shi kuma yake saka mata da wannan sanadin abubuwan da take yi. A misali muke ce, ba wai mun ce baiwa Allah, ba wai mun ce haka ba ne, a'a, tunda baki ba mu ɓangare guda ɗaya ba.
Ina hasashe.
Mun sa samun cases na mata.
Haka.
Mace za ta zo nan, salin ce na'am, wallahi tallahi yana cin mutunci na, yana kaza yana kaza kaza, jiya fa kawai dan na ce mishi haka za ka fita baka ba mu kuɗin ce bari, shi kenan ya zo ya dinga zagi na. Sai na ce mata to tsaya, yanda kika gaya mun maganan nan da tattausan murya, tsakaninki da Allah haka kika gaya mishi? Ka kira shi mana maka ji, wallahi ni ban zage shi ba, ban abun nan ba. To ina tabbatar miki da ya zo nan ce mun yayi zuwa gaban shi ta tsaya mishi ta yi haka a kimbo.
Haka fa.
Haka za ka fita ba za ka ba mu kuɗin cefanen yau ba?
Imagine.
Haba dan Allah, haba dan Allah, ka rabo mace da gidan iyayenta. Yes, tana kwanciya a gado a gidansu. Yes, Tana cin abinci a gidansu. Yes, tana sa sutura a gidansu. You understand? An san tana yi. Kuma ka je ka biya kuɗi domin ka fanshe ta a gidan iyayensu, ka zo ka zauna ita, ka ci gaba da wannan abubuwa da kuma sauran abin da ba mai iya mata shi sai kai. Amma mata ba sa kallon wannan. Kowa riga sun zaman da muke cikin za su da Hajiya Zainab. Wallahi namiji zai fita tun safe yana tunanin yadda za a iya dawo da bakan leda. Wani zai dawo babu, amma ba zai samu magana mai daɗi ba a gurin iyalin shi. Mun sha ganin rahotanni da wata mata dama an ce idan ka ga mace na kuka, me ya ja mata? Bakinta. Shi kuma namijin kaga yana kuka, me ya ja mishi? Idan shi, saboda kun ce ɗazu yana side. Wata baturiya suna tuƙi, suna tafiya da mijinta, sai ta ga yana wata ce, "Wait, wait, wait, John." Ya ce, "Yes." "Did you check on her?" Sai ce, "Who?" Ce, "That lady there." Ce, "No, I didn't check on her." Ce, "No, no, no, you check on her. I saw you checking on her." To kin ga duk duniya ne ashe ana wannan abu. You understand? Malam Jafar shi ma abin da nake faɗa shine turawa da Mr. John ne da mace suna tafiya, sai ya ga wata ta ɗan wuce, sai ya ɗan kalle ta, irin misalin da wace ta ba da cin kuɗa su.
Ni na ba da.
Yawwa, shi ne sai take tambaye shi, a kana kallon ta ne? Sai ya ce, a shi wa yake kallo? Ai ko ne zan ce wa nake kallo bayan ga ki sarauniya ta a gefe, wa kuma zan kalla? Ko fa na kallon dole in pretending in baki girman ki. You understand? Malam Jafar ya taɓa ba da, Allah jikan shi da ma, ya ce ya taɓa ba da labari, ya je gidan abokin shi za su fita da safe, sai suka iske matar ita ma tana shiri za ta tafi asibiti. Shikenan sai ta ce, "Kai, ni gaskiya na yi gaba don na ga ba ku shirya ba da kun ajiye ni a bakin asibiti." Mijin ya ce, "To Allah kiyaye." Malam Jafar ya ce sun fito daidai bus stop na anguwar, sai abokin nashi sai ya ce, "Kai, karmakallahu, ba dan karkace abu na zan ce kaga wata can ta iya ɗaura ɗankwali." Sai Malam Jafar ya ce, a karmakallahu kenan. Suna zuwa dab kawai sai mutum ya ce, a karmakallahu, mata ta ce fa. Sai ya ce shi tun da suke bai taɓa ganin ta ɗora mishi ɗankwali irin wannan ba, ta karkata shi, ta saita shi. To now maganan ki ya fito a nan misali, ba mamaki ita wancan matan mai wasiƙan nan duk irin wannan abubuwan nan ba ta yi. Yes, akwai matanmu da yawa da zarar suna fi ɗaya biyu shi kenan sun zama kwara, an koma ɗora ƙirji, a bar nonuwa haka nan zube ba tsafta. Ka dawo gida kawai ka gan shi abin nan ya zama aljihun soja, ya zube, ba brazier, ba wani abu. You understand? Idan kuma cikin falo ne ma, ba gidan yawa ba ne, kaga kofi a can, kaga kaza a can, yadda ka bar gidan nan ka fita da safa ka za ka dawo ka iske shi. To akwai matsaloli da yawa a zamantakewa. Duk muna referring ne, muna danganta shi ne ga wasiƙan da wancan matan ta rubuta. Ba mamaki akwai inda ta gaza. To amma sai dai ta wani ɓangaren kuma an ce duk abin da mace za ta yi ma namiji, idan mai leƙe-leƙe ne, mai shinshine-shinshine ne, sai ya yi. Hajiya Zainab, me za ki ce dangane da wannan magana?
Gaskiya ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Dukansu ba haka suke, wasu. Wasunsu ba ruwansu gaskiya. Wasu in ka kyautata musu tsakaninka da Allah, ka nuna musu so da ƙauna, duk wani abin da aka ce a yi, abinci ne, girki ne, kyautatawa ne, kwalliya ce, gyaran gida, duk wani abu, turare, ka gyara jikinka, ka fito fes, kai kyau. Wallahi wani namiji ba ruwan shi, yana tare da kai 24/7. Wasu kuma to sai dai Allah ya gyara. Duk ma me kai, shi ma bai ma kallon ka, bai ma san kayi ba. Duk wani abin turare, duk wani kamshin da zaka yi, wallahi sai dai a banza, ba abin da zai gani. Ko gidanka, ko me ka sa gida, wasu haka suke. Sai dai kawai abin da za mu ce, Allah ya mana gyara gaba.
Amin, amin. Hajiya Asma'u, me za ki ƙara dangane da wannan?
Rayuwa dai gaba ɗaya akwai saɓanin halayya gaba ɗaya tsakanin maza, tsakanin mata. Akwai wani namijin shi haka nan Allah ya halicce shi, mace ita ce weak point ɗin shi. Yawwa. So ita kuma matar shi sai dai ta yi haƙuri, ta haɗa da addu'a, tana yi dai tana ɗan taka mishi birki, tana nuna mishi gaskiyan abin da ya kamata. To haka zalika kamar mata da zaka ga sun zauna da ƙazanta a gida, ba iya girki, ba ɗan kwalliya, musamman in kika fahimci abin da mijinki yake so, gashi na shi mai son ai mishi kwalliya ne at all times, ki yi ƙoƙari ki yi. Tunda dama menene ya kawo ki zaman gidan shi? Aure. Da muka yi auren nan kuma manya suna gaya mana kullum, Ƙoƙari ki faranta ma mijinki. In fact, aka ma ce mana aljannan musukutun yana ƙarƙashin ƙafan miji. Ni akwai malamin da ya wa'azi ma yake cewa in so samu ne, hatta bolan cikin gidanki ki sa mishi turare. Ya zama na ko mijinki zai shinshina, ya shinshini ƙarshi, kar ki bari wari ya zo kusa da shi. To akwai kyautatuwa tsakanin mata da miji. Tabbas idan har mijinki yana kyautata miki, kina appreciating wannan kyautatawan da yake miki, why not ke ma ki kyautata mishi, ko dan ki faranta mishi, ki ga yayi murmushi ya ji daɗi har ya appreciate. Ni fa ni ko nakan so in yi abin da miji ya ce, "Kai wance, ka Allah shi albarka." Wannan abin yana ƙara ƙarfin gwiwa. To in ko har hakan ne zai sa shi farin cikin, za ki ga abin ma wani lokaci bai taka kara ya karya ba. Just do it, ba don komai ba, kawai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yau wani na mishi abu kaza, wallahi har ya ji daɗi. Gobe kuma kina nan kina bi, me zan yi? To shi ma ko don wannan ƙoƙarin ki kyautata mishin da kike yi, ba zai taɓa yarda ya ga ke ma ya sa ki a cikin ɓacin rai ba. Saboda dama rayuwa ai an ce zo mu zauna zo mu saba. Idan kana son kyautatawa, kai ma ka kyautata.
To babu shakka za mu iya cewa iyayenmu mata a cikin wannan shiri na Manuniya sun tattauna abubuwa masu tsawo ma kuma su amfani, kuma sun ba da shawarwari musamman ma akan wannan wasiƙa da muka tattauna a kai na ita wannan baiwar Allah. Kamar yadda nake ne a farkon shirin, a duk lokacin da ka yi magana za ka ga akwai wanda abin ya shafe shi kai tsaye, zai ce kila ma an gaya musu ne da ni suke yi. Eh, babu shakka duk maganar da za ka yi a lokacin yana faruwa da wani, ko kuma ya taɓa faruwa da wani, ko kuma nan gaba zai faru da wani. A ƙarshe ƙarshen na Hajiya Zainab ko Asma'u ne ta yi magana, sai hankali na ya karkato, sai na fuskanci cewa gaskiyar magana mafi yawancin mu dai ana auren ne kawai da sunan aure, amma ba a da ilimin auren. Ba mu ɗauki auren ibada ba ne. Domin yanzu a ƙarshe ƙarshen nan a ɗaya daga cikinsu ta ce ita mace tana iya sa ma turare a bola saboda mijinta ya ji ƙamshi. Kun san hikima wannan maganar? Tana ƙoƙari ne ta kauce ma duk wani abin da zai ɓata ma mijinta rai. Yes. Ni musulmi ne, to nakan ba da misali ga abin da ya fi na fi ganewa ta ɓangaren addinin musulunci. Malamai sun kwatanta mana irin bauta na hidima na aure da matan sahabbai suke yi ma ainihin mazajensu. Akwai wanda zaka ga ita za ta je ta yi ma doki ciyawa ta kawo, wata za ta je ta yi faskare ta kawo, domin menene? A ci abinci. Kuma a lokacin mijinta ya je neman wani abin abincin ne. Duk malamai suna wannan abubuwan. To amma sai ka ji wani ta ce ai ni dama an ce in zauna ne, ya ce da ni eh. Amma kar ki manta, in kina sauraron karatun malamai, yar manzo sallallahu alaihi wasallam, mijinta Sayyidina Ali ya je wajen manzo Allah ya yi magana akan hannu ya yi kaushi. Ki tuna menene manzo Allah ya ce ma Sayyidina Ali, ko kuma Fatima ne da aka gaya mata, aikin nan da za ta yi ya fi mata lada fiye da a bata koyan gado mace ta yi mata wannan aiki a gida. To ashe kuwa idan har wanda ya kawo mana musuluncin ya tallata mana da shi, ko muka yi imani muka riƙe, ya faɗi wannan magana, to saɓanin duk wani abu da wani zai gaya mana ne, domin da shi muke koyi da kuma gidan shi muke koyi. Ke baiwan Allah, Allah sa ki saurari wannan shiri da muka yi da kunnen basira, da kuma waɗanda suke cikin wani hali na yanayi irin wanda ke ma kike ciki, ba domin komi ba, a gudu tare a kuma tsira tare, domin malamai sun ce al'arshin Allah yana girgizuwa a lokacin da aka yi saki. Ba wanda zaka ji ya ce maka shi ya auri matar shi ne don ya saki, in ba dai dama can da niyyar haka yi ba. To muna fata Allah ya ƙara mana son juna, Allah ya ƙara mana fahimtar juna a dukkaninmu a dukkanin inda muke. A madadin Hajiya Zainab Balarabe da kuma Asma'u, sai kuma abokan aikin namu, musamman ma shi Abubakar Hussein Ashuk da ya riƙe mana kyamara, da kuma sauran abokan aiki irin su Ruqayya Mas'ud da Maryam Umar da kuma injiniyoyinmu, sai ainihin babban shugaban shirin Kaltungo Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kallon shirin Manuniya.
A daidai wannan lokaci domin fa'idantuwar mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.